Arzikinka da yana da alaka da na iyayenka, ba za ka taɓa fin iyayenka arziki ba. Domin da a jikin nasu za a baka, kaga kwaraguwa yake. To da sai ka ji haushi in ka ji uwarka tana ci gaba da haihuwa, dan za ta ja maka raguwar tattalin arziki ke. Ko kun fahimta? To kun ga wannan ko? Duka kafirai ba su san wannan ba, balle ma su yadda da shi. Musulmi kuma da yawa ba su san sharhin shi ba. Malamai da yawa ko ba su kware a wannan babin ba. Shi yasa za ga malami yana jin tsoron ya ji an ce wani malami ya bayyana. Abin da yake gani, to malanta shi ta ragu. Shine bai san wannan ba. Allah bai da alakanta halittar wani da arzikin wani da na wani. Kowa da nashi. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Saboda haka baka da matsala. Ka duba da kyau ka gani, kana yawo da fasashen wando, sai a maka haihuwa kafin la'asar sai dan ya zan yana da riguna 10. Kai kuma ba wanda ya ji tausayinka ya baka, saboda a kaddara ka kai fasashen wando ne naka kaddara, shi kuma sababbi guda 10, kuma yau kuma ta hanyar ku. Ka duba da kyau ka gani, sai a ki kawo muku abincin da za ku ci, sai ka zo ka samu an kawo mishi, an kawo mishi madara, an kawo mishi abubuwa, an tara mishi nashi, ba zai muku amfani ba, ku kuma an ƙi kawo naku, saboda da abin shi ya zo. To wallahi jama'a, shi yasa matsalar kaddara tana buƙata a yi lacca ta musamman ne a kanta, saboda na gaya muku malamai ma ba su fahimci wannan ba da yawa. Shi yasa da ya ji wani malami ya bayyana sai gaban shi ya faɗi, sai ringa gani to mutane nawa ne suke taruwa gaban shi. Shi yasa akwai wani gari a cikin ƙasar nan tamu ta ƙasar Hausa, duk littafin da wani malami ya sa ko sai ka ji wani malamin a guje shi ma ya je ya sa, wai saboda kada almajiran shi su gudu su tafi can, sai ce in dai wannan ne ku zo. Arzikinka da yana da alaka da na iyayenka, ba za ka taɓa fin iyayenka arziki ba. Domin da a jikin nasu za a baka, kaga kwaraguwa yake. To da sai ka ji haushi in ka ji uwarka tana ci gaba da haihuwa, dan za ta ja maka raguwar tattalin arziki ke. Ko kun fahimta? To kun ga wannan ko? Duka kafirai ba su san wannan ba, balle ma su yadda da shi. Musulmi kuma da yawa ba su san sharhin shi ba. Malamai da yawa ko ba su kware a wannan babin ba. Shi yasa za ga malami yana jin tsoron ya ji an ce wani malami ya bayyana, abin da yake gani to malanta shi ta ragu. Shine bai san wannan ba. Allah bai da alakanta halittar wani da arzikin wani da na wani, kowa da nashi. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Saboda haka baka da matsala. Ka duba da kyau ka gani, kana yawo da fasashen wando, sai a maka haihuwa kafin la'asar sai dan ya zan yana da riguna 10. Kai kuma ba wanda ya ji tausayinka ya baka, saboda a kaddara ka kai fasashen wando ne naka kaddara, shi kuma sababbi guda 10, kuma yau kuma ta hanyar ku. Ka duba da kyau ka gani, sai a ki kawo muku abincin da za ku ci, sai ka zo ka samu an kawo mishi, an kawo mishi madara, an kawo mishi abubuwa, an tara mishi nashi, ba zai muku amfani ba, ku kuma an ƙi kawo naku, saboda da abin shi ya zo. To wallahi jama'a, shi yasa matsalar kaddara tana buƙata a yi lacca ta musamman ne a kanta, saboda na gaya muku malamai ma ba su fahimci wannan ba da yawa. Shi yasa da ya ji wani malami ya bayyana sai gaban shi ya faɗi, sai ringa gani to mutane nawa ne suke taruwa gaban shi. Shi yasa akwai wani gari a cikin ƙasar nan tamu ta ƙasar Hausa, duk littafin da wani malami ya sa ko sai ka ji wani malamin a guje shi ma ya je ya sa, wai saboda kada almajiran shi su gudu su tafi can, sai ce in dai wannan ne ku zo. Arzikinka da yana da alaka da na iyayenka, ba za ka taɓa fin iyayenka arziki ba. Domin da a jikin nasu za a baka, kaga kwaraguwa yake. To da sai ka ji haushi in ka ji uwarka tana ci gaba da haihuwa, dan za ta ja maka raguwar tattalin arziki ke. Ko kun fahimta? To kun ga wannan ko? Duka kafirai ba su san wannan ba, balle ma su yadda da shi. Musulmi kuma da yawa ba su san sharhin shi ba. Malamai da yawa ko ba su kware a wannan babin ba. Shi yasa za ga malami yana jin tsoron ya ji an ce wani malami ya bayyana, abin da yake gani to malanta shi ta ragu.
Shine bai san wannan ba. Allah bai da alakanta halittar wani da arzikin wani da na wani, kowa da nashi. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Saboda haka baka da matsala. Ka duba da kyau ka gani, kana yawo da fasashen wando, sai a maka haihuwa kafin la'asar sai dan ya zan yana da riguna 10. Kai kuma ba wanda ya ji tausayinka ya baka, saboda a kaddara ka kai fasashen wando ne naka kaddara, shi kuma sababbi guda 10, kuma yau kuma ta hanyar ku. Ka duba da kyau ka gani, sai a ki kawo muku abincin da za ku ci, sai ka zo ka samu an kawo mishi, an kawo mishi madara, an kawo mishi abubuwa, an tara mishi nashi, ba zai muku amfani ba, ku kuma an ƙi kawo naku, saboda da abin shi ya zo. To wallahi jama'a, shi yasa matsalar kaddara tana buƙata a yi lacca ta musamman ne a kanta, saboda na gaya muku malamai ma ba su fahimci wannan ba da yawa. Shi yasa da ya ji wani malami ya bayyana sai gaban shi ya faɗi, sai ya ringa gani to mutane nawa ne suke taruwa gaban shi. Shi yasa akwai wani gari a cikin ƙasar nan tamu ta ƙasar Hausa, duk littafin da wani malami ya sa ko sai ka ji wani malamin a guje shi ma ya je ya sa, wai saboda kada almajiran shi su gudu su tafi can, sai ce in dai wannan ne ku zo.